Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa.
Muna cikin littafin nan ne na Almajirin Gidana wanda marubuciya Zai Alƙasim Maman Kadi ta wallafa. A daren jiya mun tsaya daidai inda sallamar Sani ta jiyo, gaban ta ya faɗi, ta yi saurin tashi zaune ta ɗauki Khalid ɗin ta rungume a cikinta. Tana je sanda Sani ya gaida Inna Rabi yana kuma tambayar ta ya Khalid, ta ce lafiya lau suna ciki shi da mamar shi. Ɗakin Sani ya shiga kai tsaye ya iske Kairat riƙe da Khalid, hannu kawai ya miƙa mishi alamar ta kawo shi, ba musu ta miƙa mishi jikinta na kyarma. Kallon Khalid Sani yake yana jin wani irin son sa da ƙaunarsa na shigar zuciyar shi. Kairat kuma ƙura mashi ido ta yi, ko kaɗan ba ta son Sani yana yawan zuwa ganin Khalid, gani take kamar zai raba ta da shi. Gashi ta ma ta ɗauki son duniya ta ɗora wa Khalid ɗin. Ji take kamar idan Sani ya ɗauke shi zai tafi da shi. Ɓangaren Fauziya har yanzu babu wani labari. Har gashi Khalid ya kai wata 1 a duniya, ya yi wata irin ƙiba, idan ka kalle shi dole ya burge ka, kyakkyawa da shi. To yanzu kuma littafin zai ɗora. Kwanci tashi asarar mai rai. Allah ya jidda Kairat lafiya yayin da Fauziya ke ci gaba da naƙuda a asibiti. Kafin wani lokaci, Inna Rabi da Maman Salim da Maman Fauziya da Salim duka suna asibiti. Fauziya kuma ana lebo, kusan awa 1 tana ciki amma bata ji ciwon komai ba, shi yasa har yanzu bata yarda cewa haihuwa za ta yi ba. A cikin zuciyarta cewa take, ni ko me yasa wannan nurse ɗin ta yi min haka, ta kawo ni nan ba tare da wani dalili ba. Ta sa duk mutane sun zo, to yanzu idan kuma ban haihu ba, ai na ji kunya. Haka ta yi ta saƙa da warwara, tana cikin wannan tunani ta ji cikinta ya yi wani irin murɗa lokaci ɗaya tare da wani irin ciwon ƙugu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma sai ta ci ciwon ya lafa kusan minti 7 sai kuma ya kuma tasowa. Haka ta yi kusan awa 1 kafin abin ya kama gadan-gadan. Can kusan bayan awa 1 wata nurse ce ta fito ta ce ina masu Fauziya? Da sauri mamar Salim jiki na kyarma ta ce ga munan tare da isa gurin nurse ɗin. Ku kawo zani, Allah ya sauke ta lafiya. Da sauri maman ta miƙo sabon ƙwallon zani wanda suka taho da shi cikin kayan da za a buƙata. Amsa nurse ɗin ta yi ta ce saura guda. Kallo suka bi nurse ɗin da shi, eh saura ɗaya saboda zani biyu muke buƙata domin Fauziya 'yan biyu ta haifa, mace da namiji. Ai tana rufe baki, Inna Rabi ta riƙe hanci ta rangaɗa wata mashahuriyar guda wacce ta jiyo duka hankalin jama'ar da ke wurin. Ai mamar Salim kuwa tsabar murna rawa ta fara takawa tana kwaso shoki. Duka mutanen wurin babu wanda bai dara ba. Salim dai murmushi kawai yake saki a zahiri, amma a zuciyar shi ya fi kowa farin ciki. Ji yake kamar a bar shi ya shigo ya gano babies ɗin shi da Fauziyan shi. Kusan minti 30 sannan aka gama gyara Fauziya da babies ɗinta aka maido su ɗakin hutawa, sannan aka ba wa mamansu izinin su shiga su ganta. Ai ana shiga mamar Salim ta yi dab da babies ɗin, duka su biyu ta riƙe su tana kallon su, fuskar ta cike da farin ciki. Jiyowa ta yi wurin Fauziya tana jira mata sannu. Maman Fauziya kuwa wurin ɗiyarta ta nufa tana jefa mata sannu tana tambayar ta abin da ke damunta. Babu abin da ke damuna yanzu mama, na gode Allah na haihu cikin sauƙi ba tare da na samu matsala ba. Alhamdulillah mama ta faɗa. Inna Rabi da ke gefe ta ce Allah shine abin godiya. Salim ko gefe guda ya koma dan ba zai iya komai ba inda su mama na nan. Sukan haɗa ido shi da Fauziya lokaci zuwa lokaci, murmushi yake sakar mata sannan ya yi mata alamar sannu da hannu. Idan ta gani sai ita ma ta yi murmushi ta ɗan sadda kanta ƙasa. Mamar Salim kuwa an kama babies an riƙe, ba ta da niyyar badawa, sai da Inna Rabi ta ce ya yake ba da yaran nan mu gansu mana. Miƙa ma Inna Rabi macen ta yi tana dariya ta ce amshi wannan kishiya ce, babu abin da zan yi da ita. Ƙara yin rungumi angona. Dariya suka yi su duka. Inna Rabi ta ce ni ma ai na fi son angon, waye yake son kishiya a duniyar nan? Mama Fauziya tana jin su kuma tana kallon su, bata saka musu baki ba sai dai ta yi murmushi. Inna Rabi ta gama ganin baby sannan ta miƙa ma mamar Fauziya. Amsa ta yi ta kalli 'yan jikoki, wani irin son su da ƙaunarsu ya shiga zuciyarta. Yaran sun ɗebo kamannin mahaifinsu sak, har ƙara namiji idon shi irin na Fauziya ne. Amma macen kamar Salim ya yi kaki, babu abin da ta baro nashi. Yaran kyawawa ne farare tas, ga su da girman su kamar ba tagwaye ba. Waya mamar Fauziya ta fiddo ta kira Anti Safiya. Bayan sun gaisa mama ta tambayi lafiyar su Walid, duk aka ce mata suna lafiya, sannan ta ce ga nan asibiti riƙe da bebin Fauziya. Cikin tsananin ɗoki da farin ciki ta ce mama yaushe Fauziya ta haihu? Yau yanzu ma ba da daɗewa ba, ga mu nan ma a asibiti riƙe da 'yan biyu. Twins fa mama kika ce? Anti Safiya ta faɗa cikin tsananin murna da farin ciki, sannan ta ci gaba da cewa Haba, babu mamaki wannan girman cikin na Fauziya, Allah raya mana baby sai mun zo. Mamar Fauziya ce ta ga rashin dacewar abin da aka yi, har yanzu Salim bai ɗauki babies ɗin shi ba kuma yana wurin. Zuwa ta yi har inda yake ta miƙa mishi duka yaran, sannan ta yi musu sallama ta wuce gida. Tunda dai Fauziya ta haihu lafiya, ai ƙara ta wuce haka nan. Salim kuwa yana jin yaran runguma a jikinsu ya ji farin cikin shi ya ƙaru fiye da wanda yake ciki. Ƙura ma yaran ido ya yi, wani irin son su da ƙaunarsu yake shiga a zuciyar shi. Addu'o'i ya musu tare da ya musu huɗuba. Wurin ƙarfe 2:30 na rana likita ya sallame su suka wuce gida cike da farin ciki da babies ɗin. Duk abun nan Kairat tana gida ita da Khalid ɗinta, wato ɗin da ta haifa da ya ci sunan Khalid. Ta dai san Fauziya ta tafi awo amma bata san ta haihu ba. Sallamar Maman Salim ta jiyo da Inna Rabi, amsa sallamar ta yi ta fito waje, Khalid na goye a bayanta. Ganin Fauziya ta yi babu ciki, ga mama ɗauke da bebi, Inna Rabi ma ɗauke da wani bebi ɗin. Kallo kawai ta bi su da shi, zuciyarta ɗauke da tambayoyi barkatai wanda sai a hankali za ta samu ansar su. Inna Rabi suna shiga cikin ɗaki ta miƙa ma Fauziya bebin da ke hannunta, ta fito domin ɗora ruwan zafi. Har yanzu Kairat na tsaye inda suka bar ta, kallon ta Inna Rabi ta yi ta ce, "Ki je mana ki ga na 'yan biyu, Khalid an girma an samu ƙanne." Murmushi Kairat ta yi ta ce, "Ai abun ne ya ɗaure min kai, na ga daga zuwa awo an dawo da babies. Abin Allah kenan, abin Allah kenan ya wuce ɗaura kai, ke dai shiga ki gano 'yan tagwaye." Inna Rabi ta faɗa ta ƙara gaba wurin dafa ruwan zafinta, ta bar Kairat tsaye ta ma rasa me ya za ta yi. Ɗakin Fauziya ta shiga da sallama ta zauna, mama ta miƙa mata 'ya'yan, amsa ta yi ta zuba musu ido. Yaran sun matuƙar ba ta shawa, a zuciyarta kuma ji take ina ma a ce ita ce Fauziya. Wannan su ne 'ya'yan Salim kuma jininsa ba Khalid ba. Wasu hawaye ne suka taru suka cika mata ido, suna niyyar gangarowa. Ta yi saurin sa hannu ta goge ba tare da kowa ya lura ba. Ta ɗan jima ɗauke da 'ya'yan kafin daga bisani ta ajiye su ta wuce ɗakinta. Dama Allah Allah take ta dawo ɗakin ta kira Sani ta yi mishi albishir. Ko ba komai ta yi farin ciki da haihuwar Fauziya. Ta san Sani zai haƙura da ƙudurin da ya ɗaukar wa kanshi na aurenta. Tunda ya taɓa gaya mata in dai Fauziya ta haihu to ya haƙura da aurenta. Kiran wayar shi ta yi tana ringin bai ɗaga ba, lokacin yana gidan Zubi. Sai da ta kira ya kai sau uku, cikin na huɗu Zubi ta gaji da ƙarar wayar ta ɗago ta ce, "Kairat ce fa." Ɗagawa ta yi ta kara mashi a kunne. "Hello, ya aka yi?" ya faɗa. Shiru ya yi da alama tana kora mashi bayani ne. "What?" ya faɗa da ƙarfi tare da tashi zaune. Ƙura mashi ido Zubi ta yi domin ta ji me ke faruwa. "Me ya faru ne? Na ga daga yin wayar ka canza yanayi." "Fauziya ce ta haihu," ya faɗa ba tare da ya kalli Zubi ɗin ba. Wani irin sanyi Zubi ta ji da farin ciki ya mamaye zuciyarta. Idan bata taɓa mantawa ba, ta taɓa yi wa Sani tayin aurenta, ya ce shi fa Fauziya ce kaɗai macen da zai iya aura. Amma ya yi mata alƙawarin idan har Fauziya ta haihu da Salim, to ya haƙura da aurenta kuma zai aure ta. Tun daga ranar da Fauziya ta haihu har zuwa yau da muke kwana 5 da haihuwar, mutane ke ta tururuwa zuwa ganin 'yan biyu, kullum gidan cike yake da mutane masu tahowa murna. Salim kuwa ya taka muhimmiyar rawa wajen yin komai a wadace, kullum za a ci a sha, komai lafiya lau. Sani dai ya amince da maganar auren shi da Zubi ba tare da sanin Kairat ba, dan Kairat bata ma san yana tare da Zubi din ba. Sati ɗaya aka tsaida za ya aure, inda Zubi ita kuma ta bashi maƙudan kuɗi domin ya yi hidimar aurenta. Dan duk wata dukiyar Zubi kusan yanzu tana hannun Sani. Ta miƙa mishi yana ta wata yawa abun shi. Bayan kwana 2, yau ita ce ranar sunan 'yan biyun Salim. Kuma yau Salim ya samu ƙarin girma a gurin aikin shi. Farin ciki biyu, Fauziya an fito mai jego, ta sha makeup, wani tsadaddan las ta saka. Kalan shi maroon ne, kwalliyar green da kuma golden. Ta yi wani fitinannen kyau. Sa'an ta Safiya kuma an jima da zuwa, shirye-shiryen hada-hadar suna kawai ake yi. Baban Walid da kanshi ya zo ba aiki ba, domin kuwa 500,000 ya ware ya ba wa Salim ya yi hidimar suna. Gaskiya haihuwar ta zo da alkhairi sosai. Maman Salim da ta ji labarin irin abin alkhairin da aka samu murna ta yi sosai, ta ce waɗannan yaran haihuwarku alkhairi ce. An sha taron suna a gidan Salim, gida ya cika maƙil, babu masoka tsinke. Can na hango tawagar 'yan group ɗin Almajirin Gidana Novels Fans. Kai ni ma fa ba a bar ni a baya ba, sunan Fauziya dole na kwaso shoki, a cewar marubuciyar littafin. To ni dai ban kwaso shoki ba amma na yi murna, Ubangiji Allah ya raya 'yan biyu. Kairat kuma tun da ta haihu babu abin da ya shiga tsakaninta da Sani, duk da ta so haka amma ya bata haƙuri. Bangaren Salim yau Bangaren Salim kuma yana ba Kairat kulawa ita da Khalid, amma fa babu maganar kashe arna. Bangaren Salim kuma yana bata kulawa ita da Khalid iya iyawarsa. Masu sauraro, duka-duka nan zamu dakata a cikin wannan littafin na Almajirin Gida.